Rahmanir Rahim. Wata Kishiyar kashi na 9. A ɓangaren Asma'u, bata tsammaci dawowar Bashir a yau Litinin ba, ganin tun ranar Asabar ɗin bai sake bi ko ta kansu ba. Don haka ko da ta tashi aiki ta biya ta ɗauko yaranta suka wuto gida. Bayan sallar isha'i sun baje a falo don ɗan wake suka yi abinsu suna ci suna kallo suka ji tsayuwar mota. Ba su kawo shi ba ne ba don baya haura ƙarfe 6 a waje. Tsananin cinkoso ne zai riƙe shi zuwa magariba, yanzu kuwa har ƙarfe 8 ta gota, shi yasa ma suka fidda ran dawowarsa a yau ɗin. Duk da dai ta san akwai aiki, to kila ya ɗauki excuse ne. Buɗe ƙofar da aka yi ya saka su juyawa gaba ɗaya. Bashir ɗin ne hannunsa ɗauke da rigar coat ɗinsa da waya a kunnensa. Da gudu yaran suka nufe shi suna murna. Ta so ta basar, amma wata zuciyar ta ce da shi ki tura masa aniyarsa, sai ita ma ta miƙe tana gyara zaman hular kanta ta nufe shi. Dan rungumar shi ta gefen shi. Sauran yaran kuma dukkan suka ruga mota ɗebo kayan da ya bari, don sun saba in dai zai je ya dawo sai ya yi musu tsaraba. Ita kuma ta karɓi rigar hannunsa ta yi gaba, ya raka ta da ido bayan ya zauna a ɗaya daga cikin kujerun falon ya ci gaba da amsa wayarsa. Ruwan wanka ta haɗa masa kafin ta fito masa da duk abin da ta san zai buƙata. Sanda ya fito ya gama wayar, yana tsakiyar yaran da suke ta faman zuba masa surutu, sai murmushi yake yi. Muhammad na kan cinyarsa yana cin pizza. "Oh, ba ma za a jira ni ba kenan ko?" ta faɗa tana ɗaga Muhammad ɗin kafin ta ci gaba da cewa, "Oya, kowa ya kwashe nasa, duk kun ɓata falon, ga plate ɗin nan ma duk ba a kwashe shi ba ko?" Ledojin suka shiga tattarewa, kowa ya ɗauke tasa suka shige kicin suka ajiye, sai ta juya ta kalle shi, ita ma ita yake kallo. Murmushi mai kyau ta yi masa tare da cewa, "Yallaɓai, ai mun zata sai gobe, ga ruwan wanka can na haɗa maka." "Na gode, Allah ya saka miki," ya faɗa yana miƙewa don a gajiye yake sosai. Tunda ya duro bai huta ba, aiki sosai yau ya sha a ofis ɗin. Sanda ya fito daga wanka tana zaune akan kujerar da ke ɗakinsa, ita ta taimaka masa ya shirya kafin ya tada sallar isha'i, ita kuma ta fito haɗa masa tea da ya ce ta kawo masa. A babban jug ta haɗa masa da madara da Ovaltine sosai banda suga, sai kek ɗin da ta yi musu na makaranta ta zuba masa ɗan ƙaramin kwano. Ta ɗoro su gaba ɗaya akan tray ta fito. Sun gama ciye-ciyen an tafi yin brush, sai Jafar kaɗai da ke tsaye yana jiranta. "Ya aka yi ne?" ta tambaye shi. "Gurin Abi zani tambaye shi abu." "Mu je to," ta faɗa tana yin gaba yana binta a baya. Suna shiga ɗakin ta ajiye masa, ta shiga toilet yin fitsari, shi kuma Jafar ya zauna, babu abin da yake so ya tambaye shi. Ta sani kulafacin uba ne da Jafar, dan gani take yi ya fi son Bashir akan ta. In dai yana gida to fa yana nanike da shi, in ko tafiya yayi ya ringa kiransa a wayar ta kenan, shi kuma haka yake yi. A ɗakin ta bar shi ta tafi tana dan ta yi nata wankan, sai da ta shirya sosai ta bi ɗakunan yaran ta tabbatar sun kwanta har Jafar ɗin ya dawo, sannan ta kashe fitilan falon ta tafi ɗakin sa. Yana zaune da waya a hannunsa yana juyawa Asma'u ta shigo. Tunani yake yi ya kira Amira ko yaya, tunda ita Allah bai sa ta yi hankalin jin yayi sauka ba yau ma. Yanayin walwalar da ya gani a fuskar Asma'u ya sa ya fasa, sai ma ya kashe wayar gaba ɗaya ya ajiye kafin ya miƙe ya fita. Sai da ya leƙa ko ina ya tabbatar da komai lafiya, ya tofa kowace kusurwa da Falaki da Nasu kafin ya koma ɗakin. Har Ma'u ta kwanta ta ja bargo zuwa rabin cikinta. Kwanciya yi shi ma yana jawo ta jikin shi, hannunsa ya tura a cikin gashin kanta ya zame ɗan ɗaurin da ta yi. Bashir na son gashi sosai, yana daga cikin abubuwan da suke sake jansa akan Amira. Akan Amira yadda take kwalliya da gashi. "Madan, ya aka yi ne? Da alama ko missing ɗina baki ba tunda na tafi ko waya ko?" Gajeren murmushi ta yi tare da cewa, "Kalau fa, kawai dai mun barka ne ka huta sosai ka kula da amarya. Ya ka baro su, suna lafiya ko?" "Lafiyar su kalau, suna gaishe kuma muna amsawa." Daga nan ta ja bakinta ta yi shiru, shi ma shirin yayi, tana jin sa yana ta jagwalgwala gashin kanta kafin bacci ya ɗauke ta. Da asuba ta riga shi farkawa, har ta ɗauro alwala bai tashi ba, don haka ta shafa fuskarta da sauran ta shafi fuskarsa da sauran lemon ruwan hannunta. Tun ana ƙoƙarin tada sallah kafin kuwa yayi alwala an shiga, dole sai a falo suka haɗu da yaran dukka ya ja musu sallar. Bayan sun idar ma bacci ya sake komawa. Ta yi mamaki dan da wuya Bashir ya koma bacci da asuba. Kai ko ba za shi aiki ba zai zauna yi ta lazumi har sai rana ta ɗaga yayi walha sannan ya koma bacci. Tana wanka tana gulmarsa a ranta, wato ya je ya gama kashe arnansa ya zo yana baccin gajiya a nan ko? Sab suka shirya, tana jira ta ji shi zai tafi da su ko kuwa ita ce ta ci gaba da jigilar har suka fita yaran suka shiga mota. Ta ga ya kunna bai yi magana ba. Hamdala ta yi a zuciyarta kafin ta kunna tata motar suka hau hanya. Sai da suka je junction ɗin da suka saba rabuwa ta yi musu hon ta shiga corner office ɗinsu. Bayan ta yi parking tana ƙoƙarin ɗaukar jakarta da system, Ilhama abokiyar aikinta ta ƙaraso gurin motar.
A'a Madam Farida, yau da wuri haka? Ilhama ta faɗa bayan sun yi musabaha. Wallahi fa Maman Kairi, Allah ya ceto ni daga yawon kai yara makaranta. Tare suka jera suna yar hira har suka isa inda za su ƙarasa. Inda a nan ofis ɗin Asma'u yake, wani babban falo ne, ita kuma Ilham tana falo na huɗu ne. Tana isa ofis ɗinta ta tarar da takardun da za ta yi aiki a kansu kamar ko da yaushe, sai da ta kintsa komai sannan ta fara duba su ɗaya bayan ɗaya. Kafin wani lokaci ta gama har ta shiga yin wasu sabgogin da suke jiranta. Asma'u na da hazaƙa sosai da kuma ƙoƙarin aiki, ga ta Allah ya bata fasahar harshe. Duk baƙin abu idan Asma'u ta tsara ka zaka ce fari ne, ba za ka san yadda zaka yarda ba. Dalilin da ba za ka san sanda zaka yarda ba. Dalilin da ya saka ta karantar business administration kenan. Duk da a farko ta so ta karanci law ne, amma haka tana aiki ne da wani babban kamfani wanda yake da mahaɗar ma'adanan ƙasa. Yadda take ƙoƙari gurin janyo musu customers yasa take samun ci gaba da alkhairi sosai akan aikin nata. Ga damammaki da suke shigo mata saboda yanayin aikin yana bata damar hulɗa da manyan mutane sosai, masu siya ko waɗanda suke kawo hajar kamfani ta siya. Tana tsaka da aiki kiran Fainusa ya shigo mata. "Tauraruwa mai wutsiya," ta faɗa a fili, don ita duk irin kiran wayar Fainusa ba alkhairi ba ne a gurinta. Sai da ya katse ta kira ta sannan ta ɗan dakata ta ɗaga. Cikin sabuwar girmamawa da Fainusan take yi mata tunda ta fara zaman gidan suka gaisa. Fainusa take tambayar ta yara, tace suna makaranta. Ita ma ta tambaye ta ya da, tace tana lafiya. Shiru ne ya biyo baya, tana jiran ta ji me ta zo kuma yau da shi. Can kuma sai ta nisa kafin ta ce, "Anti, jiya har dare mutuniyarki suna nan gidan da yaya." Kawai ta bata amsa, ita ta rasa wannan abu kamar wadda take biya da kawo mata rahoto, kuma duk sanda ta tashi kawowar ma ba masu daɗi ba ne ba. Fainusa kuwa bata damu ba, ta ci gaba da cewa, "Wai fa in gaya miki, ta samu dada wai ta yi wa yaya magana ya tafi da ita Lagos. To wai ke take so ki dawo nan ko kuma haɗa ku duka zai yi a nan ne?" Shiru Asma'u ta yi tana so ta ci gaba da sauraron ta. Jin ta yi shiru alamar ta gama kenan yasa ta ce mata, "To nagode, ina office ne, ki gaida su dada," sannan ta kashe wayar. Da yadda ta so ta ci gaba da aikin sai ta kasa, ita sam ta manta da maganar da ya mata ta komawa Gombe sai yanzu, wato Amira ce take son dawowa nan kenan. Shine ita za a tarkata ta ta koma gida, tunda ta san ba za su bar shi ya ɗebo su su duka biyun ba, dole ya bar ɗaya a can Gombe. Lallai ma ta yaya da aikin ta? To ba ma wannan ba, makarantar yaran ta ko kuma yanzu Amira ta shirya zama ta yi mata rainon yaran kamar yadda suka ce a lokacin da ya nemi su ringa karɓa karɓa. A sannan Amira ai cewa ta yi kowa ta zauna a matsayinta don ba za ta yi mata bautar 'ya'ya ba. Daga baya ma ta ce ita gara ta zauna cikin 'yan uwanta, kuma ya yarda da hakan. Shine yanzu da ta juyo mata za ta ce tana so ta dawo nan still kuma ya sake yarda. Wato ita ga sauna tana zaune sai dai a juya ta yadda ake so ko to ma ji magani. Aikin da ta ci gaba da yi a ranta tana shirya irin ɗiba albarkar da za ta yi masa duk ranar da ya sake tado da zancen, wallahi sai ta masa tatas. Katansa da shi ya zo ya ta mata muzuran ƙarya, sai ya je yarinya ƙarama tana control ɗinsa. Wannan wani irin abu ne? Tashi tsaye ta yi da ta tashi kai tsaye ta biya ta ɗauko yaranta. Sun ɗan ɓata lokaci a hanya don ta tsaya yin cefanen abubuwan da suka ƙare musu. San ta manta cikin weekend bata damu da ta yi ba, don haka san tare suka iso gidan da shi. Jakarta kaɗai ta ajiye ta shiga kicin, sauƙin ta ɗaya tana da miya a freezer. Don haka ta ciro ta ta ɗumama. Bayan ta ɗora farar shinkafa ta zuba ƙwan da za ta haɗa salak da shi suka tafi tare. Bata bar kicin ɗin ba sai da ta kammala komai ta jera a dining. Yana zaune a falo da yara suna ta kallo bayan sun dawo daga masallaci. Sannan suka yi mata yaran, banda oga da ya bi ta da ido kawai. Amna da Aliyu suka shiga kicin ɗin don su jera kayan da suka siyo. Aikin su ne wannan. Sai da ta yi wanka da ruwa mai zafin gaske ta yi sallah sannan ta ji ɗan dama dama. Gida ta yi a gurin bayan ta yi sallah, kafin ki ce mai bacci ya kwashe ta. Sai farkawa ta yi ta ga Bashir a tsaye a kanta, da alama tashin ta yi. Agogo ta kalla, 10 har ta wuce. Cikin ɗan baccin da bai gama sakinta ba ta ce, "Wai fa ina idar da sallah ina zaune, ashe bacci ne. Wallahi yau ɗin nan na gaji da yawa. Kullum aiki ƙaruwa yake yi maimakon ya ragu. Sannu, ki tashi ki yi sallar isha'i ki ci abinci, ina jiran ki." Yasa kai ya fice daga ɗakin. "Ai fa Allah ya kawo mu," ta faɗa tana miƙewa ta shige toilet. Sai da ta yi sallar sannan ta nemi abin da za ta ci. Kaɗan ta ɗiba abincin ta ɗora da fruit salad kafin ta tattara sauran ta gyara komai. Ɗakin ta ta koma ta yi brush ta canza kayanta sannan ta ja ƙofar ta nufi gurin Bashir. Yana kwance akan gado ya zuba wa POP ɗin ɗakin ido ta shigo. Bai motsa ba har ta ajiye kayan da ta ɗauko za ta saka wanda za ta saka da safe. Tana zama akan gadon wayarsa da ke kan miro ta hau yin ringing.
Bata motsa ba dan ta san mai kiran, shi ma kuma bai ce ta ɗauko masa ba dan haushin Amiran yake ji. Wato sai yanzu ta raya mata ta kira shi kenan. Jin kiran na yankewa wani na shigowa ya saka shi sakin tsaki, ya tashi zaune tare da ɗauko wayar a fusace. Ya ɗaga da niyyar balbale ta da faɗa, amma kuka da kururuwar da ta shiga uku da take ya dakatar da ita. Ki natsi malama, ki mun magana, me ya faru? Ya faɗa cike da gundura da kukan nata. Amira kuwa da ƙyar ta ja fasali ta tsagaita kukan nata kafin ta shiga koro masa bayani tana cewa dama Adda ce tun safe ta tafi gidan Umma Balaraba, to bata dawo ba sai ɗazu bayan la'asar. Aka kira mu wai tana FMC, wasu sun tsince ta a hanya a sume, shine suka kai ta can. Sabon kuka ta rushe da shi bayan da ta gama kora masa jawabi kafin ƙit ta kashe wayar kuma. Dafa kai yayi yana maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A garin yaya to menene ya same ta kuma? Asma'u da ta ga yanayin da ya shiga a cikin damuwa ya sa ta shiga tambayar sa me ya faru. Ya gaya mata ita hankalinta ya tashi sosai, ta san ba zai yiwu a garin shegen yawon ƙauyukan da take zuwa ba zai wuce a garin shegen yawon ƙauyukan da take zuwa gurin malamai ba ne. Allah dai ya sa ba wani mugun abin ta haɗu da shi ba. Haka suka haɗu suka yi ta jimami bayan Bashir ya kira Nazir, shi ma dai ya ce masa bai san me ya faru ba, yana zaune Dada ta ce su je a kai ta asibiti, kuma dai har yanzu suna zaune Adda bata farfaɗo ba. Duk da dakta ya ce babu wata matsala, sun ɗan mata allurar bacci ne ta huta kamun wani lokaci za ta farfaɗo. Wani abu ne ya ɗan firgita ta a cewar Naziru. Sai dai sun fi tunanin ko ƴan yawace ko ƴan ƙwace ta haɗu da su suka zare mata wuƙa, tunda ba a same ta da komai nata ba. Wayar ta ma da aka kira aka faɗi tana asibitin, ba a san waye ya kira ba, kuma da aka bi kiran a kashe wayar. Haka dai suka kwanta kowa rai babu daɗi. Da safe ma tunda suka tashi yake bige-bigen waya jin yaya jikin nata. An ce ta farka tun cikin dare sai ihu take yi tana Allah ya isa kuɗinta. Abin da ya ƙara tabbatar musu da zargin ƙwace aka yi mata kenan. To dai sai dai aka sake yi mata allurar baccin kafin aka samu sa'ida. Bai kira Amira ba sai da ya isa ofis dan ya tabbata kafin da suka yi sallama da Naziru ya ce zai tura wa Naziru kuɗi ko da kuwa za su buƙaci wani abin. Asma'u ma ta kira Dada ta yi mata ya mai jiki, ta kuma kira Ummi. Shawarar ta kira Amira ta shiga yi da zuciyarta ko kuwa kar ta kira ta. Dan ita ta manta ma rabon da su yi waya, tana ga tun lokacin da Amira ta kwanta a asibiti bayan haihuwarta ta farko, lokacin tana Adamawa, ta je gurin gwaggon su sai a waya ta yi mata sannu, dan daga can ta wuto Lagos. Dama ta daɗe da blocking ɗinta a WhatsApp saboda irin abubuwan rashin mutuncin da take ɗorawa a status dan Asma'u ta gani. Yanke shawarar kiran ta yi, ko ba komai ai rashin lafiya na gaba da komai. Sai da wayar ta kusa tsinkewa sannan ta ɗaga murya a dashe ta ce hello, ta yi shiru. Ma'u ta yi ƙarfin halin cewa Amira ina kwana, ya mai jiki kuma? Jin bata da niyyar magana sai da ta share sannan kamar wacce aka yi wa dole ta ce lafiya da sauƙi, kuma za ta warware insha Allahu, sai an kammala abin da aka fara. Idan ma turan wani mugun abin aka yi mata sai dai ya koma wa mutum kansa. Ehe, ta ja tsaki tare da murguɗa baki kamar tana gaban Asma'un kafin ta kashe wayar. Mamaki ne ya nemi kashe Asma'u a zaune, ita san bata ma gane kan zancen da take yi ba, illa zallar rashin kunyar da ta ji a muryar Amira, ga kuma kashe mata waya da ta yi. Daga abin arziki shine za ta mata wannan ɗiban albarkar, ko da yake ita ta kai kanta, ai da bata kira ta ba ai ba za ta mata ba, gobe ma sai ta sake. Bayan tsawon lokaci aka samu Dada ta warke ranar Juma'a da ta kama sati 2 kenan rabansa da Gombe. Da daddare suna cikin waya ta ce masa bari ta yi fitsari Amiran. Bata kashe wayar ba, ta ajiye ta akan sink, ta ɗauki shawa tana tsiyayar da ruwa kamar mai fitsari, sai kawai ta fasa ihu. Bashir da a can ɓangaren yana riƙe da waya yana jiran ta gama ya miƙe a sukwane jin ihun ta har yana tunkuɗa kwaf ɗin da Asma'u ta cika masa da kunun aya. Ya tuntsire a ƙasa. Take kuwa ya fashe. Lafiya, me ya same ki? Ya tambaye ta a kiɗime. Sai ta fashe masa da kukan ƙarya tana cewa jini, jini ne yake zubo min. Ta ci gaba da kukanta. So sai hankalin Bashir ya tashi, idan bai manta ba wancan karan da haka ta fara zubar da jini kafin wani lokaci jaririn ya mutu. Cikinta yana yawan bata matsala, don haka yake taka tsantsan da ita da abin da zai je ya jawo faruwar hakan. Subhanallahi, a garin yaya to ko kin yi wani abin ne da yafi ƙarfin jikinki? Ya tambaye ta a ruɗe. Ni ma ban sani ba, kuma ni ban yi komai ba. Dama ba tun yau ba na fara gani, kawai gaya maka ne ban yi ba. Bana so hankalinka ya tashi. Amira ta faɗa tana shekar kuka, a ranta addu'a take yi Allah ya sa ya ce zai zo, don wallahi kafar ta kafarsa ita ma sai ta je an ci uwar da ake ci a can tare da ita. Kin gani ko?
Kin gani ko irin abin da nake gaya miki yanzu da yake gyara kafin na kira Naziru ya zo ya kai ku asibiti. Maganarsa ta katse mata tunaninta, sai ta ɗan diriri ce dan bata zaci zai ce a je asibitin ba, amma kuma idan ta ki ta san wata matsalar za ta kwanto mata, za ta kwanto wa kanta ita kuma. In kuma suka je aka ga ba haka ba, nan ma bata tsira ba. Daurewa ta yi ta ce masa, a'a, ka bar shi, dare yayi yanzu kuma ba da yawa ba ne ba, ai da na yi tsarki ma ya daina zuwa. Sannan Anti Ramla tana gida, amaryar baban su nurse ce, ko da wani abin ya taso za ta iya taimaka mana kafin mu je asibitin ai. Salama suka yi, ya kashe wayar ba dan ya gamsu da maganar ta ba, ya dai ƙyale ta tunda ya san Anti Ramla ta san aikin ta sosai, za ta kula da ita. Amma koma menene, zuwa safiya dole ta je asibiti dan ba zai ɗauki ganganci ba. Kai kila gobe ya tafi ma da kansa ya kai ta, ƙara in ma wani abu ne a shawo kan matsalar da wuri. Tsakin da ya sake a karo na babu adadi ne ya saka Ma'u ta dago kai ta kalle shi tunda ya barar da kunun ayan, ta kwashe gwalaban tare da goge gurin kawai ba tare da ta tanka shi ba. Dan ta ji duk maganar da suke yi, a ranta ta dan tausaya wa Amira in dai da gaske take yi, dan duk macen da ta san wahalar ciki da haihuwa dole in ka ga wani da shi ka tausaya masa. Bata tambaye shi abin da ya faru ba, shi ma kuma bai gaya mata ba har suka je wajen kwanciya. Juyi ɗaya biyu sai ya saki tsaki, kai har abin ya fara bawa Asma'u haushi. Amma dai ta jure bata tanka masa ba, sai ma danna kanta da ta yi a cikin filo ta tilastawa kanta yin bacci. Wai kuma ashe shirin da ta yi laifi ne, sai jinsa ta yi yana cewa, wai don wulakanci kina ji na amma ba za ki iya tambaya ta me ya faru ba ko? Ikon Allah, ta faɗa a ranta a fili kuma ta ɗaga kai ta kalle shi sau ɗaya, ta juya tare da rufe idonta ba tare da ta ce da shi komai ba. Ai ba shi kaɗai ya iya muskilancin nan ba. Bashir kuwa jin ta masa shiru ne ya ƙara tunzura shi. Kwafaye yana sake zabga tsaki kamar zai katse harshensa. Ga damuwar halin da Amira take ciki, ga share shin da Ma'u ta yi ta juya masa baya. Wayar sai ya ɗauko ya shiga duban jirgin Lagos to Gombe a gobe Asabar, amma babu, dole sai ya haƙura. Haka yayi ta juye-juyensa har shi ma baccin ya ɗauke shi. Asubar fari ya danna wa Amira kira, tana can tana sharar baccin ta har wayar ta ƙara ringing bata ji ba. Sai da ya kira sau biyu, a na uku ta ɗaga cikin magagan bacci. A tsaitsaye suka gaisa, ta tabbatar masa da komai lafiya, babu abin da yake damunta. Yanzu sannan suka yi sallama, yana jaddada mata ta shirya, anjima Naziru zai zo ya kai ta asibiti. Ta amsa da to, ba wai dan za ta je din ba, to me ma yake damunta idan ta ce masa za ta je din? Suna gama wayar ya mai da akalar kiran kan Naziru, gaya masa yake yi ya je ya kai ta asibiti, duk abin da ake ciki ya sanar da shi. Kana suka yi sallama. Asma'u tana kwance a kan gadon, duk da tana jin sa mamaki take yi yadda gaba ɗaya ya rikice, ganin yana neman ya hana ta baccin yasa ta miƙe ta bar masa ɗakin ta koma nata ta kwanta. Har yamma bata sanya aka ƙare da jikin Amira ba, ita kuma bata tambaye shi ba, shi ma bai mata maganar ba. Dan wani share ta ma ya shiga yi, dole wai haushin ta yake ji. Ita abin ma sai ya bata dariya. Da yamma ma kuɗi ya bawa Ahmad ya ce ya kai mata su fita su siyo abin da suke so, shi ba za shi ba. Ta kuwa karɓe su ta zuba a jaka, suka shiga kicin da yara suka hau yin shawarma, suka gasa kaza da za su ci da daren, sai smoothie na ayaba da ya ji madara da ta haɗa musu. Ta bayan kicin ɗinsa akwai fili da suka gyara ya zama kamar wani gadin wurin suka shirya abincinsu. Kowa yi wanka ya sha kwalliya kamar masu zuwa wani guri, suka hau cin abincinsu ba tare da an yi wa Bashir da ya hakince a falo ta yi ba. Tunda suka fara gasa kazar kamshi ya fito da shi ya zauna yana jiran a gama a kawo masa, amma ya ga sun tattare sun tafi baya. Ganin da gaske fa za su cinye, yana zaune yana jiyo dariyarsa cikin nishaɗi, sai ya miƙe ya tafi gurin nasu ya tsaya akan su yana muzurai. Gaba ɗaya sai suka kwashe da dariya, sun san dama ba zai iya ɗauke kai ba. Bashir da nama kamar kura, in ya gani sai ya ci. Haka kuwa ya zauna yana zara ido aka ci da shi. Suka ɗauki hotuna kafin kiran magariba ya tayar da su. Sai da suka zo kwanciya Asma'u take tambayar sa yaya jikin Amira, ya ce mata da sauƙi, ta yi masa fatan samun lafiya, shikenan kuma fushin ya wuce aka shiga sabgogi. Lafiya lau suka cinye satin, yara sun fara exam. Za su samu hutu mai ɗan tsaho na sati 2. Da wannan damar Asma'u take so ta yi amfani ta ɗauki hutun ita ma, don ta kwana 2 bata je Gombe ba. Sannan tana son zuwa Yola ta duba mamanta da jikinta da yake yawan motsawa kwana 2. Ranar Wednesday da ya rage saura kwana 2 kenan yaran su yi hutu. Already ta rubuta takardar hutunta har an bata umarnin tafiya, tana son ranar Friday su wuce Gombe don babu jirgin Saturday. Da daddare bayan sun gama dinner suna zaune a falo ita da Bashir, yaran dukkaninsu suna karatu, Muhammad da Ahmad kuwa sun yi bacci dan su sun gama tasu exam ɗin. Kallon Bashir da ke duba wasu takardu ta yi tare da cewa, baban Ali, a yi mana booking ɗin jirgi fa. Kai mana booking ɗin jirgi kuwa mun gama haɗa kayan mu ba. Ba tare da ya ɗago ya dube ta ya bata amsa da cewa, wai saurin me kuke yi ne ku tafi ku bar ni kaɗai? Murmushi ta yi kafin ta ce, ba haka ba ne ba, kaga na daɗe rabona da gida, ina so Mu ɗan kwana biyu ne na zaga dangi da kuma tafiyar Yola. Gara mu je da wuri ai. Haka ne ya faɗa yana ci gaba da aikinsa. A Gombe kuwa daga ciwon ƙarya Amira ta fara na gaske, hakan nan sai ta ji kanta ya fara sara mata, ko in tana tsaye ta fara jin dum kamar jiri zai kayar da ita. Idan ta ya ringa mata dum dum, ba ta gani da kyau, amma saboda rashin sanin ciwon kai san bata bawa abin muhimmanci ba. Ta ci gaba da sabgoginta. Idan ta gaya wa Bashir ya ce ta je asibiti ma ba zuwa za ta yi ba, sai dai ta karɓi kuɗin a hannun Naziru ta kashe. A hankali kuma sai ta fara kumburi, farkon kafar ta ce ta fara, sai Adda ta ce mata alamu ne na ciki ya tsufa, babu komai, ta dai ringa ɗan tattakawa haka. Sau biya Anti Ramla tana mata magana akan kumburin, ta ce ta shirya su je asibiti, amma ta ƙi. Ƙarshe ma ta ce ta dame ta ita a rabu da ita. Ana haka kuwa ta ci gaba da hawa, kafin ka ce me ta yi him ga ciki shi ma ya ƙara girma. Safiyar Juma'a da ƙyar ta tashi daga kan gado, Adda da ta shigo ɗakin take gaya mata ba ta jin daɗi, ta ce mata ta daure ta je ta yi ko wanka ne sai su je asibiti. Haka ta yunkura ta tashi da ƙyar dan wai dan ta ɗan ɗauraye jikinta. Ta zuba wa jikinta ruwa mai zafi, gaba ɗaya bayin ya turare, kankace mai numfashinta ya fara sama. Yana neman ɗaukewa saboda ruwan zafin da ta sheƙa wa kanta. Ba shiri ta yunƙuro ta fito cikin tsautsayi, tana fitowa ta yanke jiki ta faɗi. Cikin tashin hankali suka kwashe ta zuwa asibiti wanda take awo. A Lagos kuwa ranar Juma'a ta kama za su tafi, yaran ba su je makaranta ba dan babu abin da za su yi, takardun hutu kawai za a ba su, kuma already an turo musu ta email dama. Jirgin ƙarfe 6 na yamma za su bi zuwa Gombe, amma tun kafin la'asar sun gama komai, hatta jakunkunan su sun loda su a mota. Sai murna suke kamar su yi tsuntsuwa su gansu a Gombe, haka suke ji. Ƙarfe 5 suka ji tsayuwar motar Bashir, dan dama ya ce zai dawo da wuri ya kai su airport. Sai dai daga yanayin da ya shigo gidan ta san ba lafiya ba. Kuma je mota ina zuwa, ya faɗa yana shigewa ɗakinsa. Yaran suka fita, amma ita sai ta bi bayansa. Sanda ta shiga yana waya, gaba ɗaya ya burkito wata loka da yake ajiye file ɗinsa na office, da alama wani abu yake nema. "Ayi duk abin da ya kamata kafin na zo, yanzu za mu taho insha Allahu," ta ji ya faɗa kafin ya kashe wayar ya shiga ɗiban wasu daga cikin file ɗin yana zubar da ya zubar. Ita ma miƙewa ta yi tsaye da kaɗan zaman da ta yi a gefen gado, ita ya miƙa wa takardar ya ce da ita, "Joseph na waje, ki bashi za mu yi waya." Karɓa ta yi ta fita, ranta tana tunanin me yake faruwa ne. To haka ta miƙa wa Joseph file ɗin, tana ƙoƙarin shigowa sai gashi ya fito. Bayan ya kulle gidan, gurin wutar gidan ya nufa ya kashe ta gaba ɗaya, sai ta kalle shi tana cewa, "Akwai kaya a freezer fa, za su lalace, please mu je kawai," ya faɗa yana buɗe motar ya shiga. Ita ma sai ta buɗe gaban ta shiga kawai, ya tayar suka tafi. A airport ɗin ya ajiye motar suka tashi zuwa Gombe gaba ɗaya. Asma'u na ta mamakin wai me yake faruwa ne, dan dai ba da shi suka shirya tafiyan nan ba. Yanayin da ta gan shi kuma ba ta zaton zai iya mata wani bayani. Ko ma dai yaya ne, Allah ya kai su lafiya, za su gani idan Allah ya kai su lafiya, Allah dai ya sa alkhairi ne. Gombe kuwa daga airport direct asibitin da suke zuwa Naziru ya wuce da Bashir da Asma'u da yaran kuma Sa'ad wanda Naziru yake bi yana kwashe su a tasa motar suka wuce gidan Dada. "Hasbinallahu wa ni'mal wakil," ta furta lokacin da ta yi arba da Amira da ke kwance ta yi wani irin kumburi kamar za ta fashe. Cikin tashin hankali ta kalli Bashir da shi ma ganin ta a hakan yayi bala'in tayar masa da hankali. A yadda aka yi masa waya bai zaton abin ya kai haka ba. Yana ofis da safe Ismail yayanta da suke uba ɗaya ya kira shi, wai tana tsaye ta yanke jiki ta faɗi. Dama dai tun kwana biyun take yawan yi masa korafin ciwon kai da jiri. Ya ce wa Naziru ya kai ta asibiti, ya kuma je amma ta ki zuwa. Nazirin ya gaya masa bai yi mata magana ba, dan dama ba shine karo na farko ba da za ta ce ba ta da lafiya ya ce a kai ta asibiti ta ki zuwa ba, sai dai ta karɓa kuɗin ta kashe kawai. Yanzu barin ta yayi sai ya zo sannan zai kora mata wani, sai kuma ga wannan abin ya faru. Da aka kawo ta asibitin likitan yake gaya musu jininta ne ya hau sosai da sosai, ga kuma alamun jijjiga da take tattare da ita, kuma dama tuntuni ya gaya mata duk sanda ta ji wani sauyi ko alama ta zo a duba ta, tunda cikin ya shiga wata na 7. To awo ma sai ta ga dama take zuwa, gashi yanzu abun da ba a so ya faru, sai fatan Allah ya kawo sauƙi. Suna tsaye jigum jigum Bashir ya tafi ofis ɗin dakta, a can yake gaya masa dole sai dai su yi mata aiki in dai ana so a ceto rayuwarta da dan barin cikin zai iya zamar mata haɗari ma. To dakta ai kuma cikin bai isa haihuwa ba, Bashir ya faɗa a.
Bashir ya faɗa a sanyaye. Wannan ba matsala ba ne injiniya, idan an cire shi za mu saka shi a kwalba ne mu ci gaba da kula da shi har sanda zai isa ɗauka. Amma yin aikin yanzu shine kaɗai maslahar mu. Ban san wace irin yarinya ce ba ita da bata damu da lafiyar jikinta ba. Ta yaya ma aka yi tana zaune har ta kai wannan matakin bata zo asibiti ba, duk da ba abu ba ne da yake faruwa a lokaci ɗaya ba. Shi da Bashir ba shi da ta cewa takardar da likitan ya bashi ya karɓa ya sa hannu ya ce su kwantar da hankalinsu, babu komai, insha Allah za su ci gaba da duk wani abu da ya kamata a yi. A reception da ya fito can lungu ya hango Adda an sha kuka an gode wa Allah, sai yan idanuwa kawai take kiftawa. Sai sannan ya samu suka gaisa da su kafin ya ce wa Asma'u da tuni jikinta ya mutu ta bi Naziru ya kai ta gida ta huta. Jimawa zai taho. Fatan samun sauƙi ta yi wa Amira ta bi Nazirin suka wuce zuwa gida. Bayan saurare a nan za mu dakata, ku dakace ma shirinmu na gaba.